Surorin Alkur'ani sun kasu gida biyu ta fuskar sabkarsu. Akwai surorin da ake danganawa da garin Makka, a ce sura makiya ce. Idan an ce haka, ana nufin wannan surar ta sabka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam kafin ya hijira daga Makka ya koma Madina. Ko da ko manzan Allah ya yi bulaguro ya fita daga cikin garin Makka surar ta sabka, ana ce mata makiya. Surorin da ake cewa madaniya kuma, to surorin da aka suka sabka ga manzan Allah bayan ya yi hijira, ko da ko ya zo cikin garin Makka ne, sai a ce musu madaniya. To wannan sura, Suratul Furqan, makiya ce, sura ce 'yan Makka kenan, ta sabka kafin a yi hijira. Sannan tana da ayoyi 77, ayoyinta 77 ne. Jumhurin malaman tafsiri sun tafi akan cewa duka ayoyin nan 77 a Makka suka sabka. Amma Abdullahi dan Abbas da Qatada, kamar yadda Imam al-Qurtubi ya kawo a tafsirinsa, su suna ganin akwai ayoyi guda uku wanda su waɗannan ayoyin guda uku a Madina ne aka sabkar da su, ba a Makka ba. Shine aya ta 68 da aya ta 69 da aya ta 70 a cikin wannan sura. Wallazina la yad'una ma'allahi ilahan akhara wa la yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqqi wa la yaznun wa man yaf'al dhalika yalqa asama yudha'af lahu al-'adhabu yawm al-qiyamah wa yakhlud fihi muhana illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurur rahima. Waɗannan ayoyin guda uku Abdullahi dan Abbas ya ce a Madina suka sauka. Amma jumhurin malaman tafsiri suna cewa har waɗannan ɗin ma a Madina ne, a Makka ne suka sauka. Allahu a'lamu, Allah shine mafi sani. Wannan sura, kamar da malaman tafsiri suka yi nazarinta, suna cewa tana da manyan mawdu'ai guda uku ko guda huɗu. Amma mawdu'aha ar-ra'isi, wanda yake shine jigo a cikin dalilan sabkar da wannan sura, shine jigo a cikin mawdu'anta, shine at-tauhid wa ahwalul ibad al-mu'minina wal kafirina. Sura za ta yi magana akan tauhidi ne tsantsa, shine ta Allah ta'ala. Dama kuma duk surori 'yan Makka galibi ba su kai magana akan ibadat ba, sukan yi magana ne akan tauhidi kadai, domin mun sani kamun a hijira ba a shar'anta ibadu ba, a lokacin abin da ake so kawai a kaɗai ta Allah. Sannan wannan sura za ta ambata mana ahwalul mu'minina, halayen mu'minai a nan duniya, da kuma halayen da za su samu kansu a ciki a gobe kiyama, wal kafirina, da kuma kafirai. Wannan shine babban kanin labaranta, shine babban jigon wannan sura, kamar yadda Malam Abubakar Gumi ya kawo a littafin sa Raddul Azhani. Amma malamin da ya ma littafin Raddul Azhani ta'aliki, Abubakar Aliyu Albani Al-Azhari, shi ya ƙara da cewa bayan wannan maudu'i ra'isi din akwai ƙananan maudu'ai wanda surar ta zo ta karanta kamar guda huɗu ƙari akan wancan. Surar za ta tabbatar mana da tashin alkiyama. Wannan sura za ta tabbatar da cewa duniya za ta ƙare kuma za a tada ta. Sannan akwai za ta yi magana akan sakamako da kuma gargaɗi. Za ta yi mana gargaɗi game da sakamako a gobe kiyama. Sannan wannan sura za ta yi mana bishara da tabbatar da lada ga salihan bayi na Allah mai girma da ɗauka, da kuma yin gargaɗi ga mushrikai na mummunar makoma wadda za su koma ga ita gobe kiyama. Wannan maudu'i na farko kenan. A maudu'i na farko, afwan, wannan nabi ne na karanta. Maudu'i na farko shine za mu ga surar ta fara da tasbihi ga Allah da godiya gare shi akan sabkar da Alkur'ani. Sai wancan na biyu. Sai na uku, za ta kawo mana mazahirul qadra al-ilahiyya fi nizami hadal kaun. Za ta tattauna mana akan kaddarorin Ubangiji na tsarin wannan duniya. Sannan a ƙarshe surar za ta zo mana da siffofin waɗansu bayi na Allah wanda Allah ya kira su da sunan ibadur Rahman, bayan Ubangiji Allah mai rahama. To za ta zo mana da siffofinsu a cikin wannan sura. Wannan a taƙaice shine abin da ita wannan sura mai albarka, Suratul Furqan ta tattaro. Allah ta'ala ya ce tabarakal ladhi nazzala al-furqana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا.
Na'am. Allah ta'ala ya ce ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Tabarakallazi anzala al-furqana, tabarakallazi nazzala al-furqana ala 'abdihi liyakuna lil alamin nazira. Allah ya ce tabaraka, albarkokin Allah sun yawaita. Lafazin tabaraka suka ce abin da yake nufi shine takafuratul fawaid wal manafi'i min alladhi nazzala alquran. Ma'ana fawaid, fa'idoji da amfani sun yawaita daga ubangijin nan wanda ya sabkar da alqur'ani ga bawansa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama zuwa ga bayansa. Da haka shine in ka dunkule su sai su baka kalmar albarka da Hausa, tabarakallazi, albarkokin Ubangiji wanda ya sabkar a nan duniya sun yawaita. In aka baka biro da fensir aka ce da takarda aka rubuta albarkokin Ubangiji wanda ya sabkar a bayan ƙasa, baka iya ƙirga su. To shine Allah ya ce tabarakallazi, albarkokin Ubangiji sun yawaita, allazi nazzala alfurqana, wanda shi Allah nan shine ya sabkar da alfurqan. Kaga ko sabkar da alqur'ani shi kansa wata albarka ce ta Ubangiji. Sai Allah ya ce nazzala alfurqana, wanda ya sabkar da alfurqan. Alfurqan shine alqur'an, shine alqur'ani. Me yasa ya aka ce masa alfurqan? Li'annahu farraqa bainal haqqi wal batil. Saboda alqur'ani shine ya bambanta, ya raba tsakanin gaskiya da ƙarya. In kana son ka gane tsakanin gaskiya da ƙarya, in ka karanta alqur'ani za ka gane. Alqur'ani sai ya ce kaza daidai ne, sai ya ce kaza ba daidai ba ne ba. Zai ce maka tauhidi daidai ne, zai ce maka shirka ba daidai ba ne ba. Zai ce maka bauta ma Allah da ikhlasi daidai ne, zai ce maka bauta ma Allah da riya ba daidai ba ne ba. Zai ce maka bin manzan Allah daidai ne, zai ce maka sabawa manzan Allah ba daidai ba ne ba. To wannan bambanta abubuwa da alkur'ani yake, ya ce kaza yana da kyau, kaza baya da kyau, shine ma'anar alfurqan din. Wannan kauli ne daga cikin kaulukan da malamai suka yi dangane da ma'anar alfurqan. Malam Aminu Shanqiti a littafinsa Adwa'ul Bayan na tafsiri shi ya tafi akan cewa alfurqan daga farraqa ne, sai ya zamanto kenan godiya ta tabbata ga Allah allazi nazzala alfurqana, wanda ya sabkar da alfurqan, ma'ana wanda ya sabkar da alqur'ani a rarrabe ba a lokaci guda ba. Kun san shi alqur'ani a rarrabe ya sabka ba a lokaci guda ya sabka ba. A taura lokaci guda kawai haka aka miƙo ma Annabi Musa ita complete daga farko har ƙarshe, kawai a zuwa ita karatu. Amma shi alƙur'ani shekara 23 aka yana sabka. Yau a sabkar da aya 5, sai a shekara ma ba a ƙara sabkowa ba. Lokacin da aya 5 ɗin farko ta sabka, waɗansu malaman tafsiri suna cewa an yi shekara 2 wani abu bai ƙara sabka na alƙur'ani ba. Bayan nan kuma sai wani ya ƙara sauka, wani lokaci kuma sai titi sabka, ya sauka yanzu an jima ya ƙara sabka, har sai da aka shekara 23 sannan ya ƙara sabka. Wannan duk wanda ya san larabci zai fahimci haka da hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam. Domin konan da ya ce tabarakal ladzi nazzala, an-nuzul suka ce shine sabka munajjaman, arrabe ba a dunkule ba. Shi yasa Allah ta'ala ya ce nazzala. Amma dai inda za ga yayi magana a taura ko injila sai ga ya ce anzala, saboda ita kuma anzala tana nufin sabka a dunkule. Allah ta'ala ya ce ala abdihi, ya sabkar da littafin nan ala abdihi ga bawansa. To wani ne bawansa a nan? Shine annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ashe kun ga annabi Muhammadu bawan Allah ne. Haka in ka ce annabi bawan Allah ne baka yi laifi ba, ba za a zarge ka ba, ba za a ce ka kaskantar da annabi sallallahu alaihi wasallam. Bal shi abin da ma manzon Allah ya fi so a duniya ka ce masa bawan Allah. Shishigi ne da wuce iyaka ka wuce da annabi sallallahu alaihi wasallama daga wannan matsayin da Allah ya aje shi. Allah ya sa mu gane.
To me ya sanya Allah ta'ala ya saukar masa da alqur'ani? Sai ya ce liyakuna lil alamin nazira, dan ya zama mai wa'azi, mai gargaɗi, lil alamina, ga dukkan halittu. Ay al insanu wal jinni, mutane da aljannu, dunal mala'ika, amma banda mala'iku. Naziran, ya zama mai gargaɗi gare su, ay mukhawwifan min azabillah, ya zamanto yana gargaɗin su, yana tsorata su game da azabar Allah mai girma da ɗaukaka. Ya ce musu in ba ku ba Allah ba, Allah ta'ala zai muku kaza. In kun ba Allah, Allah zai muku kaza. Dama shi bashirin ne kuma naziran ne, mai bushara ne, mai gargaɗi ne. Zai yi bushara a cikinta. Tadullu ala umumi risalatihi sallallahu alaihi wasallam lil aswadi wal ahmar wal jinni wal insi lidukhul jami'i fi qawlihi ta'ala lil alamin nazira. Wannan ayar tana nuna mana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an aiko shi ga duniya ne gabaki ɗaya, ga baƙaƙen fata, shine annabin fararen fata, shine annabin aljannu, shine annabin mutane. Saboda me? Allah cewa ya lil alamina. Al'alam kuma suka ce duk wata halitta ta shiga cikin alam, amma banda Allah subhanahu wataala. Duk waɗansu halittu na Ubangiji su ne alam. Ashe kenan mutane da aljannu duka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine dan aiken da Allah ta'ala ya aiko zuwa gare su. Wannan kuma ya bambanta annabtakar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da sauran annabawa. Da can annabawa gari gari ake aika su. Duk annabin da ka san Allah ya aiko, akwai garin da aka aike shi. Samudawa kabila ce, gari ne, sai Allah ya tura musu annabi Shu'aib. Wa ila samuda shu'aiban, mun tura wa mutanen Samudawa annabi Shu'aib, a Salihu ko Salih. Shi annabi Shu'aib an tura shi Madiyana. Sai annabi Hud aka tura shi ga Adawa. Haka kowane annabi akwai garin da aka tura shi. Amma shi manzan Allah da aka zo sai ba a sa mai gari ba, sai aka ce ka tafi, kai ne annabin duniya gaba ɗaya. Shi ne ma'anar cewa lil'alamina nazira. To cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shi ne annabin duniya, wannan alkur'ani ya tabbatar da wannan a wurare da dama. A cikin suratul arafi Ubangiji ta'ala yana cewa qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'an. Kace ya ku mutane, ni manzo ne zuwa gare ku gaba ɗayan ku. A wani wuri cewa ma arsalnaka illa kafatan linnasi, ba mu aiko ka ba ya kai annabi face mun aiko ka ga dukkan mutane. Wannan ayoyin suna ƙara nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya aiko shi ga dukkanin duniya ne. Shine annabin Larabawa, shine annabin 'yan Brazil, 'yan Argentina, 'yan ina ne, duka duniya gabaki ɗaya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine wanda Allah ta'ala ya aiko ya isar da sako zuwa gare shi. Duniya kau ta shaidi cewa yanzu ba inda saƙon manzon Allah bai isa ba. Da haka duk wanda bai bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ya tabe duniya da lahira. Allah ya sa mu dace. Sai Allah ya ce mai a gaba.
الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا.
Ubangiji ta'ala ya ce alladhi lahu mulku samawati wal ard walam yattakhidh waladan walam yakul lahu sharikun fil mulki wa khalaqa kulla shay'in faqaddarahu taqdira. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce alladhi lahu mulku samawati, wannan ubangijin wanda ya sabkar da alfurqan gabawansa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, alladhi lahu mulku samawati wal ard, shine kuma wanda mulkin sammai da mulkin ƙasai suke a hannunsa. Allah shine mai mulki a sama, Allah shine mai mulki a ƙasa. Walam yattakhid waladan, sannan kuma shi Allah nan bai riki ɗa ba, Allah bai da ɗa. Walam yakul lahu sharikun fil mulki, kuma bai da wani abokin tarayya a mulkinsa, bai da wani abokin tarayya a mulkinsa, shi shi kadai ne.
Wa khalaqa kulla shay'in, sannan kuma shine ya halicci komai. Duk abin da ya gani a duniyar nan halittar Allah ne. Duk abin da ya gani a sama halittar Allah ne. Wa khalaqa kulla shay'in min sha'nihi an yakhluq faqaddarahu taqdira, ay sawwahu taswiyatan. Sannan shine ya kaddara kowane abin da ya halitta kaddarawa, ya daidaita shi, ya daidaita halittarsa, ya tsara shi tsaf, ya halice shi, ya turo shi duniya. To wannan shine Allahn da ya saukar wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da littafi, kuma shine Allahn da ya cancanci abota masa. Wannan ayar a cikinta, kamar yadda Amiru Shankiti ya kawo a littafinsa, a cikin wannan ayar Allah mai girma da ɗaukaka asna jalla wa ala ala nafsihi fi hadhihi al-ayati al-karima bi khamsati umurin hiya adillatun qati'atun ala azimatihi wastihqaqihi wahdahu li ikhlasil ibadati lahu. A cikin wannan ayar Allah mai girma da ɗaukaka ya ambaci abubuwa guda biyar wanda suke nuni zuwa ga girmansa da kuma cancantarsa na abota masa. Abubuwa biyar a cikin wannan ayar. Abu na farko, annahu huwa alladhi lahu mulku samawati wal ard. Allah ya ga mana shike da mulkin sama da ƙasa. Wanda yake da mulkin sama da ƙasa yana da girma ko bai da girma? Yana da girma. Sana abu na biyu, annahu lam yattakhidh waladan. Allah ya gaya mana bai da ɗa, shi bai da buƙatar ɗa. Kaga wannan ya nuna cewa shi babba ne, yana da girma. Dan duk halittar da ka sani tana da buƙatuwa zuwa ga ɗa. Babban ni'ima wadda Allah zai ma ɗan adam a bayan ƙasa ba shine a bashi annabi ba. To annabawa sun samu damuwa lokacin da ba su haihu ba. Mun karanta labarin Annabi Zakariya yadda ya samu damuwa ya dinga addu'a. Kaga ya samu damuwa bai da ɗa. Ashe ɗa ni'ima ce, kuma kowa yana da buƙatuwa zuwa gare shi. To shi Allah sai ya zamanto bai da buƙatar ɗa kwata-kwata. Wannan yana babba ne, Allah mai girma ne, kuma ya cancanci abota mashi. Wasalis, abu na uku wanda Allah ya faɗa a cikin wannan ayar, annahu la sharika lahu fi mulkihi. Allah ya nuna mana bai da abokin tarayya a mulkinsa, bai da wani mai taimaka masa a mulkinsa. Ku dubi mulkin duniya ku gani, duk yadda mutum yake da ƙarfin mulki, yana da buƙatar mataimaka ko bai da buƙata? Yana da buƙata. Shi yasa ma ake cewa waziri. In ka ji an ce waziri a ƙasar Hausa, mai taimaka ma sarki kenan, ko ba haka ba? To duk mai mulki yana buƙatar mataimaki. Duk mai mulki, duk yadda ya kai da ƙarfin mulki, yana buƙatar mai taimako. Shi yasa duk inda aka yi shugaban ƙasa a duniya yana da mataimaki. Yanzu shugaban Amerika yana da mataimaki. In ya tashi bai lafiya sai ya tura shi, je kai min kaza. To amma shi Allah bai da wani mataimaki. Shi ke da mulkin sama, shi ke da na ƙasa, amma shi kadai yake tafiyar da wannan mulkin, bai buƙatar taimakon kowa. Da wannan yake nuna mana, wannan yana nuna mana Allah mai girma ne, kuma Allah yana da girma, kuma Allah ta'ala ya cancanci abota masa. Sai abu na huɗu a cikin wannan ayar, annahu huwa khaliqun ko annahu huwa khaliqu kulli shay'in. Allah ya gaya mana shine ya halicci komai. Duk abin da ya gani, dan adam ne, aljani ne, wani ƙwaro ne, wani tsuntsu ne, wata dabba ce, wa ya halice su? Allah ta'ala ya halice su. Yanzu kai da yanzu a baka biro takarda a ce ka faɗi jinsin ƙwaro wanda ka sani, ka yi gudu ka faɗi guda 100, in ma kana iya kaiwa 100. Ka faɗi jinsin dabbobi wanda ka sani guda 100, ba ka iyawa. Balle a ce dabbobi ko ƙwari na cikin ruwa, ba ka iyawa. Za in ana nuna wannan fim na abun ga na dabbobi, ana nuna dabbobin da ke cikin ruwa, sai kai ta ganin waɗansu irin halittu ga sunan, su ba kifi ba, su ba kaza ba, su ba kaza ba, amma kuma halitta ce ta Allah, Allah ne ya halicce su. Duk abin da ya gani a duniyar nan na halitta, Allah ta'ala huwa khaliqu, shi ne Allah ta'ala ya halicce shi. Wal khamis, na cikon biyar, annahu qaddara kulli shay'in khalaqahu taqdiran. Allah ta'ala shine ya kaddara komai, ya halicci komai, kuma ya kaddara masa komai na rayuwarsa. To waɗannan abubuwan guda biyar A cikin wannan ayar Allah ta'ala duk ya zo da su. Allazi lahu mulku samawati wal ardi, ɗaya kenan. Walam yattakhid waladan, bi kenan. Walam yakul lahu sharikun fil mulki, uku. Wa khalaqa kulli shay'in, huɗu. Faqaddarahu taqdiran, biyar kenan a cikin aya guda. To kuma waɗannan abubuwan guda biyar da Allah ya dunkule su a nan cikin aya guda, to kuma ya zo da su a cikin Alƙur'ani a waɗansu wuraren a ɗaiɗaikunsu. Mun gane? Ka gane ya dunkule su. A wani wuraren kuma a cikin Alƙur'ani ya faɗi kowanne shi kaɗansa. Ya faɗi cewa shi ke da mulkin sammai da ƙasai a ayoyi da yawa a cikin Alƙur'ani. Alam ta'lam anna Allaha lahu mulku samawati wal ardi, kaga bai hada shi da sauran hudun ba. To haka duka kowanne ɗin nan Allah mai girma da ɗaukaka ya ambace shi kadai, da ya ce bai da ɗa, walam yattakhid waladan, ya ambace shi a wurare da dama a cikin Alƙur'ani, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, wa annahu ta'ala jaddu rabbina mattakhadha sahibatan wala walada. Kaga ya faɗe shi a wani wuri can cikin Alƙur'ani. Sannan na ukun da ya ce Allah ta'ala shine wanda ya halicci komai, ko? A lam yakul lahu sharikun, shi ma ya faɗe shi a wurare da dama a cikin Alƙur'ani. Wa qul alhamdulillahi alladhi lam yattakhidh waladan wa lam yakul lahu sharikun fil mulki. Kaga ya faɗe shi kaɗai shi ma. Haka abu na huɗu da ya ce a cewa shi ne ya halicci komi, shi ma ya faɗe shi a wurare da dama a cikin Alƙur'ani. Badi'us samawati wal ardi anna yakunu lahu waladun wa lam yakul lahu sahibun wa khalaqa kulla shay'in wa huwa bi kulli shay'in alim. Dhalikumullahu rabbukum la ilaha illa huwa khaliqu kulli shay'in fa'buduhu wa huwa ala kulli shay'in wakil. Dhalikumullahu rabbukum khaliqu kulli shay'in la ilaha illa huwa fa anna tufakun. Duk wannan yana cewa Allah ta'ala shine ya halicci komai. To kuma haka abu na ƙarshe cewa ya kaddara shi, to kuma shi ma Allah ta'ala ya ambaci wannan alladhi khalaqa fasawwa wallazi qaddara fahada wa kullu shay'in indahu bi miqdarin inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar. Kaga duk Ubangiji ta'ala ya ambaci waɗannan kuma a waɗansu wurare daban-daban a cikin Alƙur'ani, nan kuma sai ya haɗe su cikin aya guda ɗaya Allah ta'ala ya zo da su. Wannan duka yana daga cikin balaga ta Alƙur'ani mai girma. Insha Allah ya ce bi a gaba.
واتخذوا من دونه آلهة لا يخلقون شيئا وهم يخلقون.
Na'am.
وهم يخلقون ولا يملكون لأنفسهم ضرا ولا نفعا ولا يملكون موتا ولا حياة ولا نشورا.
Ubangiji ta'ala ya ce wattakhazu min dunihi alihatan la yakhluquna shay'an wa hum yukhlaqun wa la yamlikuna li anfusihim darran wala naf'a wala yamlikuna mautan wala hayatan wala nushura. Allah mai girma da ɗaukaka bayan da ya bayanin shine ya sabkar da Alƙur'ani ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sannan yayi bayanin cewa shine fa wanda ya halicci sammai, shine mai mulkin sama da ƙasa, shine mai kaza, shine mai kaza, shine mai kaza. To bayan da Allah ya faɗi wannan, wa shari'a ta'ala fi bayani ahwalil kuffar, Allah zai fara gaya mana halayen kafirai. Wa hikayatu abatilihim bil manzil wal munzal alaihi ma'an wa ibtaliha. Sannan kuma Allah ta'ala zai ambata mana akan hikayar su wanda yake a cikin akwai ta a cikin akwai banna a cikin ta dangane da abin da Allah ya sabkar da kuma wanda aka sabkar mawa shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da kuma bata wannan aqida ko magana ta sai Allah ya fara ya ce wa qala alladhina kafaru, Allah ta'ala ya ce wattakhazu min dunihi alihatan. Su kafirai sun riki wani ba Allah ba a matsayin abin bautar su. Ai kafirai ba su bauta ma Allah ko? Sai suka riki waɗansu ababe ba Allah ba a matsayin abin bauta. Hiyal asnami wa gairiha min al ma'budat, su ne gumaka da sauran abubuwan da ake bauta mawa, sai suka riƙe su a matsayin abin bauta. La yakhluquna shay'an, abubuwan da suke bauta mawa ɗin nan, la yakhluquna shay'an, ba sa iya halittar komai. Wa hum yukhlaquna, Su kansu ma halittarsu aka yi, madadin su su halitta, to su kansu halitta su aka yi. Wala yamlikuna li anfusihim darran, sannan ba sa iya tunkuɗe ma kansu wani abin da zai cutar da su. In wani abu ya zai cutar da su, ba sa iya tunkuɗe ma kansu. Wala naf'an, ba sa iya jawo ma kansu amfani. Wala yamlikuna mautan, ba su ke da alhakin mutuwa ba. Wala hayatan, ba su ke rayawa ba. Wala nushura, ko ba su ke da power tayar da mutum bayan ya mutu ba. To duk wanda yake da wannan raunin ya isa ya zama abin bauta? Bai kamata ya zama abin bauta ba. To wannan su ne abubuwan da kafirai suka riƙa a matsayin abin bauta. La yakhluquna shay'an, ba sa iya halitta. Maimakon ma su halitta, su halitta su aka yi. To wanda bai halitta ka ba, ya kamata ka bauta mashi? Bai kamata ka bauta. Duk wanda bai halicce ka ba, to bai kamata ka bauta mashi ba. To su a wancan lokacin gumaka suke bauta ba. Sai kaga gunkin nan, ka san fa wanda ya sassaka shi, kila ma gaban ka aka sassaka shi, wai kuma sai ka dawo kai kana bauta mishi. Gunkin da idan kuda ya zo ya haushi, kamar yadda Allah ya faɗa a wani wuri a cikin Alƙur'ani, bai iya kaɗe ma kansa wannan kudan, saboda in sun yi gumaka a wancan lokacin suna shafa musu zuma. To sai kuda ya zo ya yayyabe su, bai iya kore ma kansa kuda. To kai yanzu in kana da buƙata a wurinsa, ya za a biya maka? Zai iya? Bai iyawa. Shi yasa lokacin Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya musu wani wa'azi cikin hikima, sai da ya bari garin ba kowa sai shi kadai, sai lallaba ya ɗauki gatar ya shiga inda suke aje gumakansu, duk ya sassare su, duk ya faffalle su gaba ɗaya, sai ya bar guda ɗaya babban. Da ya bar shi sai ya fito ya tafiyar, sai koma gida ya kwanciya su. Da ba ya ce musu zai lafiya. Da suka dawo an shiga za a yi bauta, sai suka ga duk an ɓaɓɓalla su. Suka ce, to waye haka? Aka ce duk garin nan ba wanda zai haka sai yaron nan Ibrahim, dan shi muke jin yana cewa a daina bauta musu, a je a zo da shi. Aka je aka zo da Annabi Ibrahim, kai ma gumakan mu haka? Sai ce a'a, yo ga wannan babban ai shi ya kamata ku tambaya, tunda shi dai gaban shi aka yi, ku tambaye shi ya aka yi, ya ba ku labari. Suka ce haba Ibrahim, ya za ka rena mana wayo, ya abin da bai ji bai gani bai magana kuma ka ce a tambaye shi? To dama ne yake so a zo. Sai ce to kun san bai ji bai gani bai magana kuke bauta mashi? Da abin da baya waɗannan abubuwan ya kamata a bauta mashi? Bai kamata ba. Wancan bautar gumaka da suke kenan, yanzu mutane ake bauta mawa. Yanzu ko annabi ka zo kana bauta mawa, annabi ya halice ka? Ba shi ya halice ka ba. In ka fada cikin bala'i yana ya tsamo ka? Ya tsamo ka. Kaga bai cancanci abota mashi ba. To balle wani wanda bai kai annabi ba, kaga bai cancanci abota mashi ba. Allah ya shirya da mu. A cikin wannan aya mai girma, Malam Muktar al-Amin Shanqiti ya ce a cikinta Allah mai girma da ɗaukaka, ku duba wata hikima ta Alƙur'ani. Ayar da ta gabata Allah ya faɗi abubuwa guda biyar, wanda guda biyar ɗin nan da ya faɗa me suke nuna maka? Allah shi ne wanda ya cancanci abota mashi. To a aya ta gaba kuma sai Allah ya zo da abubuwa guda shidda, wanda su kuma suna nuna duk wani abu wanda za a bauta ma wanda ba Allah ba bai cancanci abota masa ba. Wanda wannan abubuwan guda shidda su ne siffofin da Allah ta'ala ya ba da nan na abubuwan da guma ake bauta mawa a wancan lokaci. Siffa ta farko, annaha la takhluqa shay'an, ba ta iya halitta. Da ya ce wa takhudhu min dunihi alihatan la yakhluquna shay'an. Ka guma kan da ake duk abin da ake bautawa ma bai iya halitta. Siffa ta farko kenan, rauni ne kuma. Siffa ta biyu, annaha makhluqa, ita halittar ta akai. Dukkan abin da halittar sa akai to bai cancanci abota mashi ba. Siffa ta uku, annaha la tamliku li anfusiha darran wala naf'an. Duk abin da ake bauta ma bai iya tunkuɗe ma kansa abin da zai cutar da shi, bai iya jawo ma kansa amfani. Kowaye shi ka ɗauke da kyau ka ɗaka gani, za ga in wani abu ya zo zai cutar da shi bai iya tunkuɗe ma kansa.
In wani amfani ya zo zai kubce masa, bai iya jawo shi. Ba mai yin wannan sai Allah ta'ala. To duk wanda bai iya yin haka, bai cancanci abota mashi ba. A na huɗu da na biyar da na shidda a haɗe, annaha la tamliku mautan wala hayatan wala nushura. Mutuwa ba hannun shi take ba, rayuwa ba hannun shi take ba, balle kuma tayar da mutane. Duk wanda bai iya kashe ka, bai kuma iya kashe kowa. Ba wai ina nufin ya ɗauki takobi ya sanya ba ya sari mutum. A ko ka sari mutum da takobi, wannan sarar ita ke kashe shi? Sai in Allah ya so zai mutu. Dan an yi wani za ga an mai kace-kace jikinsa, amma kuma ya rayu. Ashe ba sara ke kashewa ba, ita sarar mice ce? Sababi ne na mutuwa, amma mutuwar Allah ne ke kashewa, sai kuma ya so za a mutu. Haka rayuwa, Allah ne mai rayawa, ba wani wanda ke rayawa. Da ka kana rayuwa yanzu, ba wanda ya raya ka, Allah ne ya raya ka, ko iyaye haihuwarka suka yi, amma ba su suka baka rayuwa ba. Sannan abu na cikon shidda, la yamlikuna nushuran, ba su da ikon tayar da mutane a gobe kiyama. Waye zai tayar da mutane? Allah mai girma da ɗaukaka. To duk wanda yake ya rasa waɗannan abubuwan guda shidda, to yana da raunin da bai isa abota mashi ba. To Allah ya siffanta abubuwan da suke bauta ma da wannan raunin. Wattakhazu min dunihi alihatan, sai ce la yakhluquna shay'an, ba sa halitta, wa hum yukhlaquna, su halittar su ma akai. Wala yamlikuna li anfusihim darran, na uku kenan, ba su da ikon jawo mutum kuɗe makan su cutuwa, wala naf'an, ko kuma su kawo makan su amfani. Na huɗu, wala yamlikuna mautan. Na biyar, wala hayatan. Na shidda, wala nushuran. Duka wannan ba su da iko akan su, Allah ta'ala ke da iko akan su, ashe ba cancanci abota musu ba. Da haka wannan ya zama ma'auni a wurinka, duk wanda bai da waɗannan, duk wanda yake da waɗannan kasawa guda shidda, ba abun bauta ba ne ba kowaye. To kuma yana tabbatar maka a halittun Allah gabaki ɗaya, duk ɗan adam, duk aljani yana da kasa a waɗannan wuraren guda shidda. Ba wanda yake wannan ƙasar guda shidda ta kubuta daga gare shi in ba Allah ba. Da haka Allah shine wanda ya cancanci abota masa, ba waninsa ba. Allah ya shirya da mu. Sai Allah ce mi wa qala alladhina kafaru.
وقال الذين كفروا إن هذا إلا إفك افتراه وأعانه عليه قوم آخرون فقد جاءوا ظلما وزورا.
Wa qala alladhina kafaru in hadha illa ifkun iftarahu wa anahu alayhi qaumun akharuna faqad ja'u zulman wa zura. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce wa qala alladhina kafaru, waɗanda suka kafirta suka ce, kenan kafirai suka ce, a in hadha illa ifkun, wannan alqur'anin wanda Allah ta'ala ya ce shine ya saukar wa manzon Allah da shi, to in hadha illa ifkun, ba wani abu ba ne ba cikin sa, ƙarya ce kawai. Ifk kadibun kenan. Suka ce ba wani abin da ke na gaskiya cikin alqur'ani, ƙarya ce. Iftarahu Muhammad, sannan suka tuhumi alqur'ani, sun ƙaryata alqur'ani. Sai zargi na biyu da suka yi ma alqur'ani, suka ce iftarahu, shi annabi Muhammad shi ya kirkira shi, ƙarya ne, ba Allah ne ya aiko mai da shi ba. Wa anahu alaihi qaumun akharuna, ya samu taimako ne daga wajen waɗansu mutane daban, suka ba da contribution na kalmomi aka hada alqur'ani. Wa hum min ahlil kitab, wai mutanen da suke nufi waɗansu ne daga cikin ahlul kitab, kamar akwai wannan Abi Fakiha ar-Rumi da kuma wani mutum ana ce mishi Addas, su ne suka dinga zargin cewa wai su ne suka taimaka wa manzon Allah wajen hada alqur'ani. Qala ta'ala, sai Allah ta'ala ya ce faqad ja'u zulman, haƙiƙa duk wanda ya faɗi haka, waɗannan mutane da suka faɗi haka, lalle sun zo da wani irin zalunci. Me zalunci? Shine kufran wazuran, sun zo da wata irin ƙarya. Ƙarya suke, ba manzon Allah ne ya hada alƙur'ani ba, ƙarya suke. Alƙur'ani ba ƙarya ba ne ba, gaskiya ne, kuma Allah ta'ala ne ya saukar da shi. Wannan shine abin da kafiran Makka suka faɗa dangane da sabka alƙur'ani, suka ce in hadha illa ifkun, Alqur'anin nan ba wani abu ba ne ba face ƙarya ne. Ai ma hadal qur'anu illa kadhibun. Wannan ba wani abu ba ne ba, alqur'anin nan ba wani abu ba ne face ƙarya. Sannan iktalaqahu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, suka ce kuma annabi Muhammad shine ya kirkire shi. Wa anahu alaihi ala ifki alladhi iftarahu qaumun akharuna, suka ce kuma ya samu gudunmuwa daga wajen waɗansu mutane ne wanda suka taimaka mashi. Ila al-yahud, an ce Yahudawa ne, wai a cewar su Yahudawa ne suka taimaka wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wakila an ce kuma akwai Addas wanda mun yi bayani akan sa, sannan akwai wani Yasar maula al-Ala ibn al-Hadrami wa Abu Fakiha ar-Rumi. Wannan haka suka faɗa cewa su ne waɗanda suka taimaka ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wajen hada alqur'ani. To a nan kun ga tuhuma uku suka yi ma alqur'ani. Tuhuma ta farko sun ce ƙarya ne. Tuhuma ta biyu sun ce annabi Muhammad ya rubuta shi. Tuhuma ta uku sun ce an taimaka mashi, ba shi kaɗai ya rubuta ba, ya samu haɗin kai ne daga wajen waɗansu suka rubuta shi. To waɗannan guda ukun da Allah ya dunkule a cikin wannan ayar, a wani wuri ya zo da su a rarrabe cewa ƙarya ne, ya zo da shi a ayoyi daban-daban. Wa ajabu an ja'ahum munzirun minhum wa qala al-kafiruna hadha sahirun kadhabun. Kaga nan ƙarya kawai Allah ta'ala ya faɗa. Wa iza baddalna ayatan makana ayatin wallahu a'lamu bima yunazzilu qalu innama anta muftarin bal aktharuhum la ya'lamuna. Nan kuma kaga sun ce shine ya kirkire shi. Allah ya ce bal kazzabu bil haqqi lamma ja'ahum wa hum fi amrin marij. To haka za ga a wani wuri su ce ƙarya ne, a wani wuri su ce taimaka mashi aka ya hada alqur'ani, a wani wuri kuma ce shi ya kirkire shi. Duka wannan zargi ne na ƙarya, ba gaskiya ba ne ba. Shi ya sanya a wani wuri Allah mai girma da ɗaukaka ya maida musu raddi, ya ce to in kun ce annabi Muhammadu shi ya rubuta alƙur'ani, ai duk duniya an san annabi Muhammadu bai iya rubutu ba, ko ba haka ba? Ba wai shi ba, al'ummar sama ba ta iya rubutu ba, saboda al'umma ce ummiya. Huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum, kaga ummiya ce. Sannan a wani wuri Allah mai girma da ɗaukaka ya nuna cewa a annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam lallai baya daga cikin wanda suka yi rubutu. Tunda bai iya rubutu ba, ya za a yi a ce wani ne wai shi ne ya zauna ya rubuta shi? Kaga ba zai yiwu ba. Shi ya sanya su ma daga baya kafiran sai suka dawo suka yi tunani, suka ce eh to ai bai iya rubutu ba. Sai suka ce wala qadana alamu annahum yaquluna innama yu'allimuhu bashar. Suka ce wani mutum ne ya koya masa alqur'ani, ba shi ne ya rubuta shi ba. Allah ya sa mu dace. To shi wanda suka zargi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda suka fi dora zargi a kansa cewa shi ne ya koya wa manzan Allah alqur'ani, to shi kuma ka ji wani ikon Allah ba balarabe ba ne ba. Shi ya sanya sai Allah mai da musu raddi a cikin suratul Nahl aya ta 103, la ya ce lisanul ladhi yulhiduna ilayhi a'jamiyyun wa hadha lisanun arabiyyun mubin. Shi wanda kuke zargin shi ya koya manzon Allah alqur'ani, shi fa yaran su ba larabci ba ne ba, shi ko alqur'ani ba larabe ne gaba da bayansa. Da haka in har za a yi zargin wani ya koya manzon Allah alqur'ani, to ya kamata ya zama balarabe. Allah ya sa mu dace. Da haka wannan ƙarya suke yi, shi ya sanya a ƙarshe Allah ta'ala ya ce faqad ja'u zulman, sun zo da wani irin babban zalunci, sun zo da wani irin babban kafirci. Zulma a nan kufuran yake nufi, wazuran, sannan sun zo da wata irin katuwar ƙarya, su ce wai alƙur'ani ba gaskiya ba ne ba, su ce wai alƙur'ani manzan Allah ya rubuta shi da taimakon waɗansu. Wannan ƙarya ce babba. Alƙur'ani littafin Allah ne. Tun a zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam alamomi suke ta bayyana wanda suke nuni zuwa ga cewa alƙur'ani littafin Allah ne. Yana daga cikin abin da ya bayyana na cewa alƙur'ani littafin Allah ne, da aka ce in kun ce manzan Allah ne ya yi shi, to ku rubuta littafi wanda ya kama da alƙur'ani da larabci. Tun wancan lokacin Allah ya ce su rubuta, har yau sun kasa rubutawa.
Kuma har yau Allah yana challenging duniya, in an ce Alƙur'ani ba daga wajensa ba ne ba, to a rubuta kamar sa mana a gani in za a iya. Ni wannan yake nunawa Alƙur'ani daga Allah ne. Sannan wani abu wanda yake ƙara nuna Alƙur'ani daga Allah ne, Alƙur'anin nan yau shekararsa nawa? Yau shekararsa 1430 da wani abu, ko mai ma'i da kawai da 30 ba, da sabka Alƙur'ani. Amma har yau yadda aka karanta shi a wancan lokacin haka ake karanta shi a yanzu. Kun gane? Kun kausar littafi in yi.
أتدري من يزيل الهم إن ضاقت بك الدنيا؟
Cibiyar Sunna Koyi ta yada da aure sunna ita ta samar maku, kuma Sunna Koyi na sanar da al'ummar musulmi cewa za a iya samun karatuttukan sunna da kuɗubobi da lakcoci daga malamai masu ɗimbin yawa, wanda za a iya streaming, wato kallo ko sauraro kai tsaye akan intanet, ko kuma ku yi downloading zuwa kwamfuta ko wayoyinku na smartphones kamar Android ko tabs irin su iPad da ma sauran dukkan wayoyi. Domin samun hakan sai a ziyarci babban website na Sunna Koyi, wato sunnafoyu.blogspot.com ko www.sunnafoyu.tk. Domin ƙarin bayani ana iya kira ko saƙon WhatsApp a 09023455501 ko saƙon email a sunnafoyu@outlook.com ko a shafukan sada zumunta, wato twitter.com/sunnafoyu ko facebook.com/sunnafoyu. Har ma a sauran shafukan sadarwa za ku iya nema a Tumblr, MySpace, G+, Instagram, YouTube, LinkedIn da kuma IM. Da fatan Allah ya gafarta mana kuma ya anshi ayyukanmu na alkhairi, ya gafarta mana ayyukanmu wanda ba na alkhairi ba. Amin.
فسبحان الذي يهدي ويشفي حيرة.